Don wasu na tsakiyar nan, wato in baka samu na kirki ba, shi yasa an tashi shiga wata irin wannan na tsakiya suke fara shiga. Domin abin da za a turo daga sama ba za su bari ya je ƙasa ba, abin da za a turo daga ƙasa ba za su bari ya je sama ba, ko kuma su canza na saman su canza na ƙasa. In aka ce wa mutum ina gaishe ka, sai je su ce yana zagin ka. In ya je ce ka je ka ce na gode, sai zo su ce ya ƙi godiya. Kai baka ganin wancan me ya ce ba, shi bai ga me kace ba. Sai ku wayi gari zukatan ku ta cika da fushi da juna. Shi can yana ganin ka rena shi, shi kuma nan yana ganin kana ganin ya rena ka. Kuma ba rena kai ba, ba rena shi kai ba. Wannan na tsakanin in ba a samu na kirki ba, shi yasa Annabi alaihi salatu wasallam ya ce in Allah yana son shugaba, shugabancinsa ya nasara, sai ya saka masa mutanen kirki a tsakani. Shi mutumin kirki nan ko zuwa kai kace kai je ka ce wa gwamna kaza kazansa, sai zai ce ranka daɗe ya ce yana gaishe ka. In gwamna ce kai ka gaya masa ban gamsu da abin da yake ba, sai zai ce gwamna ce a ƙara ƙoƙari. Shi aikinsa ya gyara, ya gyara. Eh, wazirin siddiƙa kenan. Eh, ya kai labari mai kyau, in an faɗi mummuna ya gyara. Amma in ka samu mutumin banza, wato munafiki, to sai ya ɓata naka ya ɓata na sama. Kai an turo maka saƙo sai ya gaya maka mummuna, kai ka tura saƙo mai kyau sai ya koma shi ya koma mummuna. Sai a wayi gari mutane miliyan 20 da kake wa shugabanci, waɗanda kake gani ba su fi 20 ba. 20 ɗin nan su ne wakilan waɗancan 200. Ai wannan satin kowa ya yaba wa gwamnan jihar Kano da ya fita da kansa, ya je ya ga amanar da ya ba mutane na biliyoyin biliyan sama da biliyan ya ware a ciyar da jama'a a Kano. Ya ɗauki amintattu ya danƙa musu, ya ce a je a wa al'umma abinci mai kyau. Aka yi masa lissafi da kuɗin nama da cefane da mai na abin da za a kashe. Kuma ya ɗauki wannan kuɗin bai sanya ba ya bayar. Kuma aka ji ana wa mutane shinkafa da manja. Da kansa ya fita ya zagaya, ya je inda ake abincin, ya je buɗe tukunyar da kansa, ya ga kunun, ya ga ƙosan da aka ce, da fanken da aka ce a yi, da shinkafar da aka ce a dafa. Ba su ya bayar da amana ba. Kun ga amfanin da ake gaya shugabanni, in kun ba da aiki ku dinga bi. Yanzu da a rahoto kawai ya zauna a ofis a kawo masa rahoto cewa za a talaka sun ci nama sosai ranka ya daɗe. Ai excellency, wato wani ma da ya haka da wata tsoka ya ce ai maka addu'a. Wato in ka ga irin shinkafan nan, ta yiwa ma a ji a ɗauko ta shinkafa ta wani guri a buga masa a hoto a tura masa a ce kaga irin shinkafar da aka yi. Ko a je a shirya fim a nemo su talakawa guda 10 a yi wata tukunya ta musamman mai daɗi mai nama zuƙu-zuƙu a ɗiba a zuzzuba a ce ranka ya daɗe duk haka aka yi a Kano. Amma Allah yana son shugaba ko ya bashi mutanen kirki ko kuma ya sa shi ya dinga bin aikin da ya bayar. Wannan abin ya ƙara masa daraja da ya je da kansa kuma ya nuna bai gamsu ba, har ma ya nemi a rushe kwamitin da ya naɗa waɗanda ya ba su wannan amana domin ba su yi masa abin da ya kamata ba. Irin wannan abin in ba a samun sa a tsakanin shugabanni shine za a ta samun cin karo tsakanin mu malamai ne, mu ba 'yan siyasa ba ne, mu ko ba mu da sha'awar mu yi siyasa, ba mu da sha'awar mu buga fasta mai takara. Wannan gidan da aka haife mu na malanta ya mana daidai, ba kuskure ba ne malamai su haife mu, kuma sannan ba kuskure ba ne mu zama 'ya'yan malamai, sannan kuma ba kuskure ba ne mu nemi canji daga gidan malaman. Alheri ne, mun gode wa Allah da ya mu 'ya'yan almajirai, ko muna takama da haka mu almajirai ne, 'ya'yan almajirai ne, mu ɗaliban ilimi ne masu neman ilimi, ko muna roƙon Allah ya raya mu a haka ya kashe mu a haka. To amma fa ba za mu karɓi ƙasƙanci da wulaƙanci na gidan malanta ba. Za mu yi mu'amala da kowa, mu ba shi ƙimarsa, mu ma ya ba mu ƙimar mu, mu ba shi darajarsa, shi ma ya ba mu darajar mu. Duk inda muka ga za a mana wulaƙanci ko a wulaƙanta karatunmu ko iliminmu ko darajarmu, ba za mu yi faɗa ba, amma za mu yi gaba, mu tafi inda aka san darajarmu. Wannan shine abin da ya faru. Kun ga alhamdulillahi, Allah da yake ya duba zuciyarsa, shi gwamnan ya duba zuciyarmu, mu shi da gaske yake, mu da gaske muke. Waɗannan da suka yi ƙoƙarin haɗa rigimar sai Allah ya kawo aka fahimci juna. Kuma wataƙila da ba don hakan ta faru ba, da ba za a gane ma menene ba. Sai hakan ya zama da saukattawa da dawowartawa sai ya zama alheri. Taiwa ba haka muka shirya ba, amma sai Allah ya shirya haka ya fi alheri. To shine abin da wato liman ya mana magana Annabi Nuhu nan, ni ta shige ni sosai.
Cewa mai wa'azi sai ya yi haƙuri, kuma zai ji maganganu, kuma wa'azin nan gashi ga na rana, ga na safe, ga na ɓoye, ga na fili, duk ana yi. Amma idan Allah bai shiryar da mutum ba, ba zai gane ba ko ba zai ɗauka ba. Sannan malai magana akan saddu zari'a. Saddu zari'a shine Sayyidina Ali yana cewa ka so wanda zaka so so matsakaici, ka ƙi wanda zaka ƙi matsakaici. Idan aka zurfafa so ya wuce kima, shi yake haifar da guluwi, shi kuma guluwi sai ya haifar da wato shirka. Kun ga waɗannan mutane waliyai ne su biyar, ‘ya'yan annabawa, manyan malamai, sun koyar da tauhidi, sun koyar da imani, sun koyar da halaye, sun koyar da ibada. Bayan rasuwarsu sai aka ba da shawara a yi hotunansu, hoto ya goge, aka ce a yi gumakansu, ba don a bauta musu ba, don ko ba, sai don soyayya Allah. Amma da tafiya ta tafiya aka manta ilimi, shikenan sai aka mai da su abin bauta, kuma bautar ta yi nisa, ta zama gadon gado. So da aka da mai wa'azi ya zo sai da ya shekara 950 yana wa'azi, amma kuma ba abin da ya ƙara musu sai gudu, bai tasiri ba. Saboda haka muna fata Allah ya sa wannan kissa da malam ya ba mu ta yi mana tasiri, ta yi mana amfani, mu ga canji a rayuwarmu. Wa muna addu'a ya Sarkin Gombe mai rasuwa, Allah ya masa rahama, ya ji kansa. Lokacin sa in na zo sai ya ce, "Malam fa yanzu an daina ce maka a Kano, sai dai a ce Gombe." Allah ya ji kansa ya masa rahama. Ga kuma ɗansa da aka ɗora a kai, Allah ya masa shugabanci, ya masa jagoranci, ya ƙara masa fasaha da hikima, ya ci gaba da jawo abubuwan alkhairi a wannan jiha ta Gombe. Malam, fassarar da kai mana ta yi, muna godiya, Allah ya saka da alheri. Dattijai na wannan masallaci, tun wannan masallaci yana wancan tsarin muke zuwa, har kuma aka zo aka mai da shi wannan sabon tsari a lokacin His Excellency Danjuma Goje, shi ma ana masa godiya, da dukkan waɗanda suka yi gwamna a jihar nan, sun ba da gudunmuwa wajen haɓaka Gombe. Domin ni na zo tun soja suna mulki, saboda haka duk a gabana aka yi waɗannan shugabannin siyasa. A gabana Hashidu ya hau ya shekara 4, a gabana Goje ya hau shekara 8, a gabana Ɗankwambo ya hau shekara 8, ga kuma Malam Ino ya shekara 5. Muna fata shi ma Allah ya sa ya ƙarasa ukunsa da lafiya da nasara, ya kuma kawo mana wanda zai zama alheri ga jihar Gombe. Haka ina godiya sosai da mutunci da girmamawa da ƙauna da mutanen Gombe suke nuna mana. Allah ya sa albarka, Allah ya sa alheri. Wanda ake wa rahama a wannan wata, Allah ya sa da mu a ciki. Allah ji kan iyayenmu da suka rasu, masu rai mu da su, Allah ya sa mu cika da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.